Ko kuma nan ka hauro tudu ya sami ya dubi girman shanu da awaki da kaji a ciki har da agwagi na ga tantabaru suna gefen su. To ya aka yi?
To ga wani dambe za a taka tsakanin Alasan
Me sa da mai kuka mai shan kaya baya kuka sai ka bari sai mun iska ne.
da Sakako, wato a garkon yayan tarasa kenan.
Mun gane mahauta ne a gaba masunta ne a gaba. Wannan kuma me ya kawo shi? Garko ya aka yi. To shi wancan alin ba. Eh? Da Ali Bako. Ba magana wani haƙuri a harkar dambe da su aka haɗa dambe ka ci kasuwa su aka bar su ci kasuwa. Shi mana irin tsarin kamfanin mu haka muke yi ba. Yanzu al'umma yanzu a nan akwai suke so za su zuba mai kuɗi, wancan akwai suke so za su zuba mai kuɗi. Kai ka ci kasuwa ka zuba kuɗi aljihu ya aka yi? Waye ba da hakurin? Ka gane abin da ke nufi, kai baka san halina ba ne. Shi a nan ya zo an yi damban. Duk duniya ko dan damban da ya sai ta da ali dambe.
Kai mana, ai akwai girma.
To sai ya yi damban.
Eh, akwai girma ana tarewa, amma a yi haƙuri.
Sai ya yi damban kai wancan ɗan gurma da su ko damban. Muna gyara su kuma kai akan su
To masu kallon mu dai wannan dambe dai
Mala'ika gurma da maye mala'ika na kuda. Yaro baya haye ma yaƙi.
hai. To masu kallon mu ga dai damben nan.
Ali Zaki garkuwar
Ga dai damben nan garkon yaya da ɗan Aliyu.
Garkuwar Yahaya shi ne mai gama wando mai dada garkuwar Yahaya.
Ga dai damben nan masu kallon mu. Ga dai damben nan.
Ko in ce ba hagon garkuwar Yahaya. Alala mutanen ka tana kurin masara mai yanke jiki mugu.
Ga dai damben nan masu kallon mu.
Sai da shi Allah ya shiga mamman dan sanyin da ya bin maka yaƙi a duniya ga gurmaɗa.
Ga dai damben nan masu kallon mu.
Na ga suna ta wani waken banza.
Ayya.
Na ga ɓangaren madidi kudawa na ga suna ta gudun banza.
Ga dai damben nan masu kallon mu.
Alamaga yaƙi cikin gida Najeriya. State 37 har da capital Abuja Federal da riƙe kwanyarka.
Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe. Ga dai damben nan.
Kai kai in na faɗi sau uku wani bai bugi wani ba Allah isa. Amma yanzu a flashin nake sunan wata yarinya.
Garkon yayan tarasa.
Kai kai a flashin nake. Ta. Annabi ga yaki. Ga suna suna da kiba daɗi targaɗe karaya Allah ya kiyaye. Kai.
Ga dai damben nan.
Gadan banna, gadan banna, gadan banna, gadan banna, za su daga, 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 za su daga. Ka gani ba dambe. Yanzu wannan taka da suka kawai sun burge kowa ya burge su kusa shi.
Ta.
Wannan taka kawai da suka yi.
Ta ga dai damben nan. Garkon yayan tarasa.
Babu shagon yan sanda na ga namiji ne ya kai kuma maganin maza. Kaɗan da suka san halaye na kuka tambaye mai gidan ga ya can a zaune. Tunda na gane kai mayaƙi ne za mu tafi da kai. Ka buga dan maka samu kuɗi ka ɗan ka ɗebo mun nan.
Ya riƙe hannun amma ya saki.
Ni kuma zan aza maka kalma wacce za ka doki gato ya tafi lafiya duniya ya ce ya aka yi a tafi a hankali.
To ɗan alba ya bi shi.
A taya hankali. A taya hankali. Kai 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 kai. Ga sunan dai suna da ba daɗi. Targaɗe kare Allah ya kiyaye. Ku riƙa bambanta garkuwar Yahaya shi ne mai bilak ɗin wando saboda jin daɗin ba da labarin. Wannan mai ran tafi da ya ci kasuwa ya koma Allah ji kan mai ran tafi da ita ma ta ci kasuwa ta sheka. Dan uwan Alhaji Shehu Musa Raduwa shi ma ya ci kasuwa ya koma. Alheri kai a cikin kira mutum ɗaya ƙwarya mai fasa akushi ya ki sai da uwa ko da uwa sai da makami.
To masu kallon mu ga dai damben nan.
Kun gidana maganin kuka na Yakubu Lado ɗan walke Allah ya ci kan Alhaji Lado.
Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe. Dan Aliyu Zaki shine mai gajeren wando daga ɓangaren wato Jamus.
Alhaji Hajji Alƙalin dan wada da Bature alheri kai a Hajji Ladi Birebe Allah ya ci kansa.
Garkuwan yayan tarasa shine mai bakin wando daga ɓangaren Gurmada. Ga dai damben nan Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe.
Alheri kai Alhaji Isa dan mai daki ɓangaren yan goshe keci wata iyali na gogo ƙarƙashin gangarin local government ga dambe.
Dan Aliyu Zaki shine mai gajeren wando. Ga dai damben nan, ga damben nan. Ga damben nan, ga damben nan.
Allah ya kara lai tare shugaban yan kamasho a naka hi.
Ta.
Alika hina yana buga dambe cikin dutsen ba. Kai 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 kai.
Ga dai damben nan.
Gasar suna da shi ba daɗi. Kai targade kariya Allah ya kiyaye faɗuwa cin abinci Allah ya
La ilaha illallah, wallahi ya bige dan Aliyu. La ilaha illallah da mangara. Kai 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 kai. Damba ne. Wallahi Sakako ya bige dan Aliyu. Ya je da mangara. Kai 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 ta baci. Wallahi ya bige dan Aliyu da mangara. Subhanallahi. To
Ina ya bazu. Godiya na ga ina ya bazu ma. Dole ya yi da sai da ibelata ibelata ibelata. Ya yi shi wadi. Hayya. La ilaha illallah. Na da ba sa yaro ba. Hayya. Ibelata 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 ibelata. Wallahi ma so ne.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu dai, ku biyo mu kamar yadda muka haska muku live jiya. Yau ma in Allah ya yarda zan haska muku live. Ƙarfe 5:30 zan fara, zuwa ma 5 ne da ɗan wani abu zan fara haska muku live. Saboda haka ku biyo mu in Allah ya yarda. Wasu suna cewa ya za su kamo live ɗin. Idan kun tashi wasu sai ka hau ka rubuta Musbahu Kano, kana rubuta Musbahu Kano za ka ga hoto na, daga ka ga hoto na a gurin za ka ga can rubutu wanda ya fara na nuna a rubuta live, ko sai ka taba, insha Allah rabbi za ka hau. Ina wa kowa da kowa fatan alheri, ku biyo mu in Allah da zan ku ga bidiyo live wanda za a yi don yau na yamma. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu dai, ku biyo mu kamar yadda muka haska muku live jiya. Yau ma in Allah ya yarda zan haska muku live. Ƙarfe 5:30 zan fara, zuwa ma 5 ne da ɗan wani abu zan fara haska muku live. Saboda haka ku biyo mu in Allah ya yarda. Wasu suna cewa ya za su kamo live ɗin. Idan kun tashi wasu sai ka hau ka rubuta Musbahu Kano, kana rubuta Musbahu Kano za ka ga hoto na, daga ka ga hoto na a gurin za ka ga can rubutu wanda ya fara na nuna a rubuta live, ko sai ka taba, insha Allah rabbi za ka hau. Ina wa kowa da kowa fatan alheri, ku biyo mu in Allah da zan ku ga bidiyo live wanda za a yi don yau na yamma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a kodayaushe inda kuke kallon mu, mune muku albishir da cewa mun buɗe wani sabon channel wanda zai dinga kawo mana malamai. Za mu dinga wani program a kansa, ziyara daga malamai. Sunan wannan channel ɗin namu Kalamu Wahid. To, muna da kowa da kowa fatan alkhairi, wanda insha Allahu rabbi duk malamin da yake a faɗin Najeriya ko a wata ƙasa za mu iya kai masa ziyara, kuma za mu ɗan tattauna da shi akan addini. Sunan wannan channel namu Kalamu Wahid. Yawa, in Allah da ku dinga bibiyan mu a hankali, insha Allahu rabbi za a dinga samun fa'idodi a kai insha Allah. Mun fara muku da tallan channel ɗin ne, amma kuma in Allah da.